Fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a cikin wannan takaitaccen bidiyo da zan yi, zan nuna yacce ake yin tracking ɗin dev, wato wanda suke ƙirƙirar coins a pump.fun. Yanzu kamar a ce idan ka duba, dev yana da cikakken reputation, yana da, me zan ce, yana da record mai kyau, ya ƙirƙiri wani coins, ya taɓa buga miliyoyin market cap. To akwai Telegram bot wanda ake amfani da shi, ka je ka ɗora wallet ɗinsa a kai. Idan ka ɗora, in dai ya ƙirƙiri wani sabon coins ɗin, kafin ya ma bar pump.fun za a sanar da kai, sai ka je ka duba ka ga in dai ya yi maka, sai ka siyi wannan tokens ɗin. To da farko gashi za mu shiga Telegram. Idan muka shiga Telegram, za ka yi searching ɗin Trenchi Scanner bot, sunan bot ɗin kenan Trenchi. Ok, Trenchi Scanner. Ok, bara mu je mu duba shi, ina da shi. Sai ka yi searching ɗin Trenchi Scanner bot. Yawwa, Trenchi Scanner bot, ina da bot ɗin nan fa a ciki. Trenchi Scanner bot sunan bot ɗin. Yawwa, gashi nan Trenchi. Eh, da shi ake tracking ɗin dev. To yanzu kamar wannan coins ɗin, gashi nan sunan shi Pumps. Kaga yana ta tashi, yana ta tashi. To idan kana so ka yi tracking ɗin dev ɗin, na farko za ka yi searching ɗin dev ɗin ma ka gani profile ɗin shi a Trench Radar. Trench Radar, ka gani coins nawa ya taɓa ƙirƙira. Ko iya wannan ne, in dai ko dev ya ƙirƙiri coins da yawa da yawa da yawa, ba a yin tracking ɗin shi. To amma a ce coins ɗaya ya taɓa ƙirƙira, yake ta wannan tashin, yake ta tashin, har ka ga ya kai irin 40 millions market cap, 30 million market cap da shauransu. To ya kamata a ce shi wannan dev ɗin a yi tracking ɗinsa, saboda ta haka ne idan aka yi tracking ɗinsa za a iya samun alkhairi matuƙa da gaske. To yanzu wannan bot ɗin muna jira zai kawo mana bayanai, saboda shi, ok, bata kawo mana bayanai ba. Bara mu kuma kwafowa mu kuma danna mata. Ina tunanin za mu samu bayanai wanda ta haka ne za ka yi tracking ɗin dev. Za ka yi tracking ɗin dev. Idan ka yi tracking ɗin dev, wani dev ɗin Allah ya taimake ka, za ka iya ka samu 1000x, 2000x, 3000x, 4000x ma, saboda haka iya zuwa ka samu sa'a ne ka shiga coins tun market cap ɗin shi. Ok, to in ta ƙi za mu je mu yi amfani da wani bot. Za ka shiga coins tun market cap ɗin shi yana dala 4,000. Idan Allah ya yarda sai ka ga an kai 400 million market cap da kai, kamar yacce abin da ya faru a su Fartcoin da su Eliza da su Peanut, a kai 1 billion market cap ma da kai. Tunda dai shi rabo ne wannan daga Ubangiji, kuma mu da harkar da aka ce za ta yiwu a crypto, gaskiya tsaf za ta iya yiwuwa. To bara mu kwafe shi mu je kawai cikin Trenchi Scanner. Na farko ga Trenchi Scanner nan. Za ka yi copy ɗin token ɗin kamar na mata. Za ta yi maka scanning ɗin shi. Yawwa, ka ga coins ɗin. Wannan shine coins ɗin. Yawwa, ka ga gashi wannan duk bayanan ne. To ba ta shi muke ba. Yanzu market cap ɗin coins ɗin, abin da yake bugawa, yana buga dala miliyan dala 118,000. To idan ka duba ka ga a waccan scanners yanzu dev ɗin bai taɓa ƙirƙirar coins ba in ba wannan coins ɗin ba. To abin da za ka yi shine sai ka zo sai ka yi tracking ɗin shi. Wannan abar ta ƙi mana generate. Sai ka yi tracking ɗin shi. Idan ka yi tracking ɗin shi, ga inda aka sa track deployer, track deployer. Nan kuma idan za ka siya a Trojan, nan idan za ka yi refreshing ɗin data, nan idan aka siya a Axiom site, sai ka taɓa track deployer. Bara ka gani. Submitting, submitting, please wallet now is being tracked. Ka gani? Shikenan, ka yi tracking ɗinsa. Yanzu idan kana so ka ga biyu, kana so ka ga receipt alert from deployer created voucher, sai ka taɓa nan voucher. Yawwa, ka ga address nan, ka ga na farko, ka ga na biyu. To a cikinsu dama na taɓa yin adding wallet guda ɗaya. To yanzu a cikinsu akwai wallet ɗin can da muka. Yanzu idan kana so ka kuma yin adding ɗin wallet, ga inda aka sa add wallet, sai ka taɓa. Idan kuma delete kake so ka yi, ka gani aka ce muyi adding. Idan kuma a'a, ba ma so muyi adding ne, sai ka yi back kawai. Idan delete kake so ka yi, nan ma haka za ka danna delete ka goge.
Masha Allah, wannan shine cikakken takaicen bidiyon yacce ake tracking ɗin dev. Idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan channel tamu, kai mana liking, kai mana subscribing, ka yi share saboda wasu su amfana. Za kuma mu ci gaba da kawo muku abubuwa na alkhairi wanda insha Allah za su taimaka muku matuƙa da gaske har ku zama tun daga beginner, newbie, har ka zama profitable trader bi iznillahi ta'ala. Muna godiya.